Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 19 da 22 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Ba sauraro, barkamu da arzikin sake haɗuwa ta cikin shirinmu na hantsi ga kanin labaran duniya. A Najeriya, gwamnatin ƙasar ta yi amai ta lashe inda ta ce akwai yarjejeniya tsakaninta da ƙungiyar malaman jami'o'in da ke barazanar yajin aiki bayan musanta hakan da ta yi tun da farko. Magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira da a dakatar da hare-hare a arewacin Darfur inda ɗaruruwan dubbai suka tagayyara. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce adadin mutanen da ke ɓacewa ɓaci ya ƙaru da kashi 70 a wannan shekarar. To ga labaran kamar yadda suke. Gwamnatin Najeriya ta yi miyar koma baya inda ta ce lallai akwai yarjejeniya tsakaninta da ƙungiyar malaman jami'o'in ƙasar bayan da tun da farko ta musanta kasancewar wata yarjejeniya. A wata sanarwa da ta fito a jiya Juma'a ta ofishin daraktar yaɗa labaran ma'aikatar Boriowo Folashade, ministan ya ce lallai yarjejeniyar da gwamnatin Najeriya ta kulla da ƙungiyar ASUU a shekarar 2009 ita ce ta baya-bayan nan kuma za a yi aiki da ita. Tun da farko a ranar Alhamis, ministan ilimin ƙasar Dr. Tunji Alausa ya musanta kasancewar yarjejeniyar inda ya ce malaman jami'an sun dogara ne da abin da ya kira daftari. 'Yar gwagwarmayar nan mai rajin kishin Afirka Natalie Yamb, wadda Tarayyar Turai ta kakabawa takunkumi a ƙarshen watan Yuni sakamakon abin da ta kira goyon bayan Rasha da yada labaran karya, ta sanar da cewa gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ta ba ta aiki a matsayin mai ba ta shawara ta musamman. Yamb mai asali da Switzerland da Kamaru, wadda ta yi fice saboda yada kalaman kin jinin yammacin Turai, ta kuma wallafa a shafin ta na dandalin sada zumunta cewa jamhuriyar Nijar din ta ba ta fasfo da diplomasiya. Shugaban Kamaru Paul Biya ya sake jaddada wa 'yan ƙasar cewa yana nan tare da kishin inganta musu rayuwa, kazalika bai manta da alkawarinsa ba na tabbatar da bunƙasar tattalin arziki da haɗin kan ƙasar. Kalaman na shugaba Biya da ke neman yin tazarce karo na takwas a zaɓe mai zuwa na kunshe ne a cikin sanarwar da fadar gwamnatinsa ta fitar kamar yadda jaridar Actu Kamaru ta rawaito. Sai dai masu sharhi da 'yan adawa sun yi watsi da sanarwar ta shugaban ƙasar mai shekaru sama da 90, suna mai bayyana ta baba ko shi ya fitar da ita. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. A jiya Juma'a, babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira da a gaggauta tsagaita wuta a ciki da kewayen birnin Alfashir na Sudan da aka wa ƙawanya, inda ɗaruruwan dubban fararen hula suka makale yau sama da shekara guda. A wata sanarwa da samu sa hannun kakakin magatakardar Stephen Dujarric, Steve Guterres ya yi matuƙar kaduwa da hare-haren da dakarun RSF da ke yaƙi da sojin Sudan suke kaiwa ba kakkautawa a babban birnin na arewacin Darfur. Tun a watan Afrilun shekarar 2023 ne mayaƙan RSF da dakarun sojin Sudan suke ta baiwa hammata iska don karɓe iko da ƙasar wadda yanzu haka yaƙi ya ta gayyara ta. Bakin haure 69 ne suka mutu bayan da ƙaramin jirgin ruwan da suke ciki ya kife a gabar ruwan Murtaniya a farkon wannan makon, kamar yadda jami'an tsaron gabar tekun suka bayyana a jiya Juma'a. Kwamandan jami'an tsaron gabar tekun Murtaniya Muhammad Abdullah ya ce lamarin ya auku ne a cikin daren Talatar da ta gabata bayan da fasinjojin jirgin suka hango wutar jami'ansa, lamarin da ya sa suka koma gefe guda har jirgin ya kife. Rahotanni sun ce jirgin ɗauke da fasinjoji 160 ya bar ƙasar Gambia ne mako guda da ya wuce. Sama da mutane 250,000 ne ƙungiyar agaji ta Red Cross ta tabbatar sun bata a faɗin duniya, lamarin da suka ce ya karu da kashi 70 a cikin shekaru 5 da suka wuce. A wata sanarwa, ƙungiyar Red Cross ta ce karuwan waɗannan adadi na mutanen da ke ɓacewa baya rasa nasaba da ta'azzarar rikice-rikice, yawan ƙaurar jama'a da kuma rashin mutunta dokokin yaƙi. Ƙungiyar ta ce karuwar masu ɓacewa ɓat na nuni da yadda hukumomin da aka ɗora wa alhakin kariya da ɓangarorin da ke yaƙi da juna suna watan sun gaza kare waɗanda ba su ji ba ba su gani ba.
Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya gana da iyalan dakarun ƙasar da aka kashe a yayin da suke taimakawa Rasha a yaƙin da take gwabzawa da Ukraine. Kana ya gabatar da ta'aziyarsa a gare su, kamar yadda kafafen yada labaran ƙasar suka ruwaito a yau Asabar. Koriya ta Arewa bata tabbatar da adadin dakarunta da suka kwanta dama a yayin da suke kama wa Rasha a baiwa hammata iska da suke yi da Ukraine ba. Amma Koriya ta Kudu ta yi kiyasin cewa dakarun Pyongyang 600 ne suka mutu, kana dubbai suka jikkata. Koriya ta Kudu da hukumomin tattara bayanan sirri na yammacin Turai sun ce a shekarar 2024 Koriya ta Arewa ta aike da dakaru sama da 10,000 don taimakawa Rasha a Ukraine.